Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashin Hausa na Radio France International ke magana kan mita 16.
Ahmad Abba.
Su sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku cikin shirinmu na yammacin Laraba. Ga wasu daga cikin kanan labaran da za ku ji. 'Yan Najeriya na ci gaba da nuna ɓacin ransu kan harin kuskure da sojoji suka kai Kaduna tare da kashe fararen hula da dama. Ƙasashen Chadi da Murtaniya da suka rage cikin ƙawancen G5 Sahel da ke yaƙi da ta'addanci a yankin sun sanar da shirinsu na rusa ƙungiyar bayan ficewar sauran ƙawayensu, wato Burkina Faso da Nijar da kuma Mali. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce Falasɗinawa da suka rage a Gaza na zama cikin wani yanayi mafi muni sakamakon yadda suka rasa inda za su kare kansu daga hare-hare na bama-bamai da Isra'ila ke kaiwa har da tankokin yaƙi. To ga labaran bi da bi. A yau ɗaruruwan 'yan Najeriya a ƙarƙashin jagorancin ƙungiyoyin sa kai ne suka bazama manyan titunan Abuja suna zanga-zanga da kuma kiran gwamnatin ƙasar da ta cire ministan tsaron ƙasar Abubakar Badaru sakamakon harin bama-bamai da sojoji suka kai kan masu bikin Maulidi, tare kuma da neman gwamnatin ƙasar da ta biya diyyar rayukan mutane da suka rasa rayukansu a harin. Ga rahoton wakilinmu daga Abuja, Muhammad Kabir Yusuf.
Ƙungiyoyin Arewa Youth Movement da Northern Youth Council of Nigeria na daga cikin ƙungiyoyin da suka shirya wannan zanga-zangar. Siraja Bala na ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyoyin.
Jirgin nan da ya zo na farko sai da ya bada tazaran minti 30 kafin ya dawo ya ƙara jefa wannan bom ɗin. A tsari na tsaro, tazaran minti 30 bai kai a tantance su waye a wannan wajen ba. Tun daga ranar Lahadi da aka yi wannan abun zuwa yau, babu wani wanda muka ga an kama wani soja an ce mana wannan shine wanda ya bada wannan umarnin. Gaskiya ba za mu taɓa bari wannan abin ya tafi kamar yadda sauran suka tafi ba.
Malama Sa'atu Muhammad uwa ce da ita ma ta nuna damuwarta kamar haka.
Bacci suke yi su tashi a bacci, an kakashe mana mazaje, an kashe 'ya'ya, an kashe kowa da kowa. Abin da muke son gwamnati ta yi shine dan ministocin namu tun da sun gaza a canja su. Aka gwada mutum ɗaya, idan bai yi ba sai a canja wani, ai ba gado ba ne.
A cewar Malam Abubakar Salihu, shugaban ƙungiyar samarin yankin Arewa, dole ne gwamnati ta ɗauki matakin gyara tare da hukunta waɗanda suka aikata wannan laifi.
Ba abu ne wanda gaskiya za mu ɗauke shi mu 'yan arewa mu ɗauke shi akan kuskure ba. Akwai rashin ƙwarewa a cikin na magani sa muka zo muke wannan zanga-zanga na lumana domin a duba a gyara. Kullum arewacin da kashe mu ake yi.
A wata hira da ya yi da wata kafar yada labarai, ministan tsaro Abubakar Badaru ya ba da tabbacin cewar gwamnati za ta binciki lamarin tare da alkawarin duba halin biyan diya. Muhammad Kabir Yusuf, Abuja, RFI Hausa.
To a Zaria da ke jihar Kaduna ma wasu wato fusatattun masu zanga-zanga sun fansama titi yayin da 'yan Najeriya da dama ke ci gaba da kokawa tare da alhini dangane da harin bam da sojojin Najeriya suka kai kan fararen hula a Kaduna ranar Talata. Masu zanga-zangar nuna rashin amincewa da kisan da aka yi wa mutanen ƙauyen na Kaduna ba su ji wanda waɗanda ba su ji ba ba su gani ba kenan, suna ɗauke da alluna da ke ɗauke da saƙonnin neman adalci ga al'ummar Igabi da kuma tabbatar da tsaro a arewacin Najeriya. Rahotanni daga jihar Kaduna da ke Najeriya na cewa adadin waɗanda harin sojoji a ƙauyen Tudun Biri ya rutsa da su ya kai 120, yayin da shaidu da lamarin ya shafa suka tabbatar da cewa hare-hare biyu mabambanta ne sojojin suka kai ƙauyen. Yanzu haka ana ta kiranye-kiranye da a gudanar da sahihin bincike kan lamarin, wanda shugabannin al'ummar yankin suka ce ya rutsa har da waɗanda ba musulmai ba, ibtila'i da sojoji suka ba da haƙuri. To yayin da ake ta cece kuce wato kan yadda makaman sojin Najeriya ke kuskure wajen kashe fararen hula, shugaban rundunar tsaron Najeriya Janar Christopher Musa ya ce sojoji ba su da isassun makamai da sauran kayan aiki na yakar ta'addanci saboda wato kuɗaɗe da aka ware a ɓangaren tsaro a kasafin kuɗin shekara-shekara baya shigowa hannunsu yadda ya kamata. Kan haka ne muka ji ta bakin ministan wato masanin tsaro a Najeriya, Dr. Yahuza Ahmad Getso.
Kaman ya ƙara jaddadawa ne akan kalaman da na shayi a baya, cewar inda za ka samu jami'an tsaron Najeriya su 20 a cikin Hilux guda ɗaya, kowanne da bindiga ƙwaya ɗaya, watakila da magazin guda biyu a jikin bindigar. Amma za ka samu su waɗannan 'yan ta'adda sun to a babura kamar guda 40.
Kowanne babur yana goyo da mutum huɗu, kowanne mutum ɗayan huɗu yana riƙe da bindiga guda uku a hagu, uku a dama, ƙalla magazine guda 40. To sai ka kimanta ka kiyasta a hankalce, da ni da kai da masu sauraro, sai mu fahimta cewar lallai abin da shugaban hafsan hafsoshin ƙasa ya faɗa yana da ƙanshin gaskiya, ko kuma akwai buƙatar a koma a yi bincike kuma me yasa aka samu wannan zance daga shi shugaban hafsan hafsoshin ƙasa akan cewar ba su da makaman da za su iya tunkarar 'yan ta'adda. Ba makamai kawai ba, su kansu ba su wuce in sun yawa su kai kashi 28 cikin 100 na buƙatar da ake da ita domin tunkarar wannan matsalar tsaro da ake fama da ita a Najeriya.
Yahuza Getso, masanin tsaro a Najeriya. To, Mali da Jamhuriyar Nijar sun sanar da ficewa daga ƙarin wasu yarjejeniyoyi biyu da ke tsakaninsu da Faransa, waɗanda suka ƙunshi na haɗin kai da taimakekeniyar juna wajen gudanarwa da lamuran haraji. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana rahoto.
Ƙasashen na yammacin Afirka biyu waɗanda dukkanin ke ƙarƙashin mulkin soja a yanzu haka, kuma waɗanda Faransar ta yi wa mulkin mallaka, na ci gaba da ɗaukar makamantan matakai na warware duk wasu yarjejeniyoyi da ke tsakaninsu da uwar goyin tasu a ƙoƙarin nesanta kansu da ita. Wata sanarwar haɗin gwiwa da ƙasashen biyu suka fitar ta sanar da janyewarsu daga yarjejeniyoyin biyu waɗanda suka kulla da Faransar tun a shekarar 1972, wadda a wancan lokaci ke da nufin kange jama'a daga biyan haraji sau biyu. Haka zalika makamanciyarta da ita ma ta shafi tafiyar da kuɗaɗen harajin 'yan ƙasa. Sanarwar wadda aka wallafa a shafukan sada zumuntar gwamnatocin biyu ta rawaito ƙasashen na alakanta janyewa daga yarjejeniyar da rashin daidaito ta fannin cin gajiyarta. Kafin komawar ƙasashen biyu na Nijar da Mali ƙarƙashin mulkin soji, dukkanin suna da alaƙa ta kurkusa da Faransar, musamman a lamuran da suka shafi tsaro, kasuwanci da tattalin arziki.
To, kamar yadda aka ji a kanan labaran, ƙasashen Chadi da Murtaniya biyu da suka rage cikin ƙawancen Jason Sahel da ke yaƙi da ta'addanci a yankin sun sanar da shirinsu na rusa ƙungiyar bayan ficewar sauran ƙawayensu, wato Burkina Faso da Nijar, da suka bi sahun Mali. Sun ce za a aiwatar da ƙuduri ne na 20 da ke cikin dokoki da suka kafa G5 Sahel ɗin na rusa ta bisa buƙatar mambobi uku cikin biyar na ƙungiyar. To, ko me zai kasance makomar yankin mai fama da ƙungiyoyi daban-daban masu ɗauke da makamai? Dr. Nu Arzika na ƙungiyar farar hula a Nijar ya yi mana tsokaci.
Nijar da Burkina a cikin sanarwa guda sun ɗauki niyyar hudda kansu cikin wannan haɗin gwiwa na G5 Sahel. Tun dama mun haɗi ba wani abu ne ba na alheri cikakke, tun da kowa ya gani tun Operation Inserval da aka yi a can ƙasar Mali hatta koma Operation Barkhane. Cikin ƙuduri na 20 na wannan haɗin gwiwa na G5 Sahel, an ce in ƙasa uku suka huta suka ce ba sa son a ci gaba da aikin na G5 Sahel, kenan ta wannan ƙungiya ta rushe kenan gaba ɗaya. Kenan a yau ɗin nan sunan G5 Sahel ne adda kingi, amma da tarihin shi, amma a aikace ba su da ci gaba, ba su da hanyar iya ci gaba da wannan, tunda shi inda Mauritania take, shi inda Chad take, ya za a ce su biza su wani abu kuma mu kuma ba da mu ba.
Nuhu Arzika daga Jamhuriyar Nijar. To, tawagar gwamnatin sojin Nijar din a ƙarƙashin jagorancin Prime Minister Lamine Zeine ta isa ƙasar Chadi domin ganawa da shugabanni da ƙarƙashin jagorancin Janar Muhammad Idris Deby.
RFI.
Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Ƙasashen Afirka na sahun baya wajen sanya hannu a yarjejeniyar manyan tekuna na duniya da aka fara a ranar 20 ga watan Satumba. Duk da cewa hukumance a ranar 20 ga watan Satumba shekarar 2025 ne za ta fara aiki. Ka misali na ɗauke da ci gaban labarin.
Dokar, wacce ita ce ta farko da aka samar a duniya don kare iyakokin manyan tekuna da suka ratsa gabar wasu ƙasashe da nufin kiyaye ɗimbin halittun ruwa. Afirka na fuskantar koma baya a ƙoƙarin da ƙasashen duniya ke yi na kare iyakokin tekuna a duniya. Don haka samar da haɗin kai daga ƙasashen nahiyar zai taimaka matuƙa don ganin yarjejeniyar ta yi aiki yadda ya kamata. Tawagar wakilan nahiyar Afirka ta taka muhimmiyar rawa wajen tsara yarjejeniyar da aka amince da ita. Duk da cewa har yanzu ƙasashe 12 ne kacal daga nahiyar Afirka daga cikin ƙasashe 84 a duniya da suka rattaba hannu kanta. Wannan yarjejeniya ta manyan tekuna ba ta buƙatar jan ƙafa, kamar yadda aka yi da ta Majalisar Ɗinkin Duniya da ake kira da UNCLOS, wadda ta ɗauki shekaru 12 kafin ta fara aiki a shekarar 1994. Sabuwar yarjejeniyar idan ta fara aiki za ta taimaka wajen inganta tattalin arziki da baiwa muhalli kariya da kuma samar da dama don gudanar da binciken kimiyya.
Tare da abin da ya shafi makamashin da ake samarwa daga teku.
Masu aikin ceto a ƙasar Zambia sun fitar da mutum na farko a raye cikin masu haƙar ma'adanai da suka makale ƙarƙashin ƙasa kusan mako guda bayan zabtarewar ƙasa. Mutumin mai kimanin shekaru 40 shine ɗaya daga cikin mutane sama da 30 da zabtarewar ƙasa ya rutsa da su a ƙarƙashin ƙasa. An gaza samar da ci gaba a tattaunawar kawo ƙarshen rikicin Sudan da Saudiya da Amurka suka kasance masu shiga tsakani, yayin da rashin jituwa tsakanin manyan hafsoshin sojin ƙasar biyu ke haifar da ƙalubale ga ayyukan jinƙai a ƙasar. Shamsiya Haruna na ɗauke da ci gaban labarin.
Rashin ci gaba a tattaunawar da ke faruwa a birnin Jidda ya rushe fatan da mutum sama da miliyan 6.5 a ciki da wajen ƙasar ke yi. Abin da ya ƙara haifar da taɓarɓarewar tattalin arziki da kuma rikicin ƙabilanci a Darfur. Yayin da rundunar sojin Sudan ɗin ta ce ta ƙwace ikon babban birnin ƙasar Khartoum, dakarun kai ɗaukin gaggawa na RSF kuma sun faɗaɗa ayyukansu ne a yankunan Darfur da kuma Kurdufan. Kakakin ma'aikatar harkokin wajen Amurka ya ce masu shiga tsakani a shirye suke a ci gaba da tattaunawar neman mafita. A ranar Litinin ne gwamnatin Amurka ta sanya takunkumi kan wasu manyan jami'an tsaro biyu da suka yi aiki ƙarƙashin tsohuwar gwamnatin Omar al-Bashir sakamakon zargin su da hannu wajen rura rikicin Sudan. Ko da yake a ranar Asabar ɗin makon jiya ne Janar Abdul Fattah al-Burhan ya shaida wani taron soji da aka gudanar cewa wannan yaƙi ba zai ƙare ba har sai gwamnati ta kwato dukkanin yankunan ƙasar da ke hannun 'yan tawaye. Yanzu haka dai rundunar RSF ta sake buɗe kasuwanni da asibitoci tare da tura 'yan sanda aiki a sassan Darfur.
Gwamnatin Saliyo ta sanar da kame dogarin tsohon shugaban ƙasar a matsayin ɗaya daga cikin waɗanda suka yi yunƙurin juyin mulki da bai yi nasara ba a ranar 26 ga watan Nuwamba da kuma wasu mutane biyu da ake zargi da hannu. Wannan kame ya kawo adadin mutane da aka kama zuwa 60 tun bayan yunkurin abin da gwamnati ta kira yunkurin kifar da shugaba Julius Maada Bio, akasari kuma sojoji. 5:12. Lokaci ne na labaran wasanni kai tsaye, muna tare da Shamsiya Haruna.
To barka da aiki, Ahmad Abba.
Jamuje.
A kwamitin FIFA da ya dakatar da shugaban hukumar ƙwallon kafar Spain Luis Rubiales daga harkokin ƙwallon ƙafa har tsawon shekaru 3 na nazarin yadda za a tsaurara masa wasu takunkumai. Rubiales mai shekaru 46 an dakatar da shi ne a watan Oktoba da ya gabata bayan samunsa da laifi mai kama da cin zarafi, wato bayan kammala gasar cin kofin duniya ta mata a bana. Dakataccen shugaban ya yi wa 'yar wasan tsakiyar Spain Jenni Hermoso sumba lokacin da 'yan wasan ke karɓar lambar yabo bayan kammala gasar da Spaniya ta samu galaba akan Ingila da ci 1-0. A watan Satumba ne Rubiales ya ajiye aikinsa bayan an ɗauki makonni ana kai ruwa rana da shi kan ya ajiye aikinsa sakamakon zargin aikata ba daidai ba a matsayinsa na shugaba.
Ita a wancan lokacin fa ta ce ba kamar ba ta ɗauke shi kamar wani abu ba.
Ai shi ya fara fitowa ya ce ba wani abu bane domin waɗanda suke sukar shi akan abin da ya aikata na cewar bai kamata ba a matsayinsa na shugaba ya fito bainar jama'a ya sumbaci mace ko kuma wani dai abu mai kamanceceniya da wannan, to sai ya riƙa mayar musu da maganganun cewar, ko kuma zan ce ma yana kiransu da sakarkaru idan aka fassara kalmar. To ai kuma wata murnar kana dan kame kanka a matsayinka na shugaba. To a nan gwamnatin Birtaniya ta gabatar da wata sabuwar doka da za ta riƙa biyan diyya ga mutanen da ibtila'in Hillsborough ya ritsa da su a 1989 tare da neman afuwar 'yan ƙasar sakamakon tsaikon da aka samu. Wannan dai na zuwa ne bayan sama da shekaru 6 da gabatar mata da wani rahoto kan halin da iyalan waɗanda al'amarin ya ritsa da su suke ciki. Wannan ibtila'i na Hillsborough da ya auku a wancan lokaci ya yi sanadin mutuwar magoya bayan Liverpool 97 a lokacin wasan kusa da na ƙarshe na gasar cin kofin FA. Kuma mutuwar magoya bayan ƙungiyar Liverpool ta faru ne sakamakon ruftawar filin wasa na Hillsborough a Sheffield yayin wasan da Nottingham, wato wasan da ƙungiyar ta yi da Nottingham Forest a ranar 15 ga watan Afrilun 1989. Kuma wannan shine ibtila'i mafi muni a tarihin ƙwallon ƙafar ƙasar Ingila.
Gaskiya ne.
To Ahmad Abba, a gurguje yau gasar Premier da za ta ɗora akwai wasa tsakanin Brighton da Brentford, sai Crystal Palace da za ta fafata da Bournemouth, Fulham da Nottingham Forest, Sheffield United da Liverpool, Aston Villa da Man City, sai Manchester United da Chelsea. A Coppa Italia kuma Fiorentina za ta karɓi bakuncin Parma, inda Wato Ligue 1 da ƙasar Faransa kenan. Marseille za ta karɓi ta ma bakuncin Lyon da daren yau kenan agogon GMT.
Muna godiya, Shamsiya Haruna.
Na gode sosai.
Yanzu kuma lokaci ne na wato sharhin jaridu tare da Usman Ibrahim Tunau.
To bari mu fara da jaridar Washington Post da ake buga a Amurka. Jaridar ta buga labari ne inda ta ambata cewa ƙasar Isra'ila ta sha alwashin kawo ƙarshen ƙungiyar Hamas da ke Falasɗinu. Ta ce kawo yanzu ta kashe mayaƙan Hamas 5,000. Ma'aikatar tsaron Isra'ila ta ce har yanzu da sauran rana a kaba domin akwai mayaƙan Hamas kimanin 30,000 a ɓoye. Sai jaridar Daily Mail da ake buga a Burtaniya. Wani da ba a san kowaye ba a gabacin birnin London ya buɗe wuta ya kashe wata mata mai shekaru 46 a yayin da ya jikkata wasu mutane biyu waɗanda kawo yanzu suna asibiti suna karɓar magani. 'Yan sanda na can na kara kaina. Sai mu duba jaridar Daily Sabah da ake buga a Turkiya. Jaridar ta buga nata labari ne inda ta ce hukumar ba da agajin gaggawa ta Turkiya ta aika da dala Amurka sama da miliyan 3 a yankin Gaza domin ba da agajin gaggawa. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da Falasɗinawa suka fada cikin mummunan matsalar rashin kwanciyar hankali da ƙarancin abinci da magani da sauran abubuwan more rayuwa. Jaridar ta Daily Sabah ta sake buga wani labari inda ta ce shugaban Turkiya Erdogan ya yi kira da a ɗau matakin takawa Isra'ila birki tun kamin har-haren da take kaiwa a Gaza ya kai ƙasar Syria, bayan da ko a daren jiya sai da Isra'ila ta yi lugudan wata ta kashe kimanin mutane 50. Sai mu duba jaridar Arab News. Jaridar ta wallafa nata labari ne inda ta ce ƙasar Saudiya tana ɗaya daga cikin ƙasashen duniya da suka fara ɗaukar matakai kan matsalar ɗumamar yanayi da ya shafi duniya. Ministan harkokin cikin gida na ƙasar ne ya bayyana haka a taron ɗumamar yanayi da ke gudana a birnin Dubai na haɗaɗɗiyar daular Larabawa. Ministan ya ce ƙasar ta Saudiya ba wai magana kawai take yi ba, tana kashe maƙudan kuɗaɗe domin ɗaukar mataki don ganin cewa an kawo ƙarshen ɗumamar yanayi a duniya. Jaridar ta sake buga labarin da ke cewa wani ɗan jarida da ke aiki da kafar talabijin ta CNN, Ibrahim Dahman, ya rasa 'yan uwansa guda tara a lokaci ɗaya. Ɗan jaridar ya tsere zuwa ƙasar Masar bayan gidan da suke zaune a Gaza ya rugurguje a sanadiyar wani hari ta sama da Isra'ila suka kai daban. Ibrahim ya ce ba zai manta gidan da aka haife shi ba, kuma gidan da yake zaune ya haifi yaransa. Ya shaida haka ne a lokacin da yake zantawa da tashar talabijin ta CNN. Sai mu kare da jaridar Leadership da ake bugawa a Najeriya. Jaridar ta buga labarin da ke cewa shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da gwamnonin arewacin Najeriya da dukkanin masu faɗa aji sun buƙaci a gudanar da bincike tare da hukunta waɗanda ke da hannu a harin bam ƙauyen Kaduna da ya hallaka mutane da dama a lokacin da suke bukukuwan Maulidi. Jaridar ta ce shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya mika ta'aziyarsa ga 'yan uwa da iyalan waɗanda suka rasa rayukansu da kuma gwamnatin jihar Kaduna. Jaridar ta sake buga wani labari inda ta ce ranar Litinin da ta gabata masu amfani da bankin OP sun shiga damuwa bayan da aka samu matsalar sadarwa lokacin da ba a iya tura kuɗi kuma ba a iya fitarwa daga bankin. Bayan da sadarwar bankin ta ɗauke, wasu masu amfani da bankin ne suka shiga kafafen sada zumunta inda suka yi ta ƙorafe-ƙorafe. Sai dai masu bankin na OP sun bayyana cewa sun samu matsala ne saboda waɗansu gyare-gyare da suke yi. To abin da ya sauka kenan a sharhin jaridun namu.
An gaida Usman Ibrahim Tunau. Yanzu kuma labaran zai ɗaura yayin da ake ci gaba da taron sauyin yanayi a Dubai na haɗaɗɗiyar daular Larabawa. Wakilinmu a Kano Abubakar Isa Ɗandago ya ziyarci ƙaramar hukumar Auyo da ke jihar Jigawan Najeriya, yanki da ya ta fuskantar matsalar ambaliya shekarar ta gabata, domin jin irin matakan da suke ɗauka kan kare kansu da sake samun irin wannan iftila'in. Ga rahoton da ya aiko mana.
Yadda na iske jama'a garin Gamahuwai kenan da ke yankin ƙaramar hukumar Auyen jihar Jigawa na gangamin gyaran jinga ko ganuwar da suka yi wa garin nasu a matsayin kariya daga ambaliya. Kaila Muhammad shine madugun matasan wannan yanki.
Muna yin jinga mana, kuma jinganin bamu da kwanciyar hankali ko dare ko rana, da ruwa zo da kare A'a, ko bai zo ba dan muna ta kwance, bamu da kwanciyar hankali ai.
Na ga ruwa bai zo ba yanzu.
Ko da yaushe an gari ya waye ina ebowa samari nan anguwar kaman 10 mu zo mu yi wani aikin nan, mu je mu yi wani aikin. Abin da yake faruwa nuna ingancin da ina ta ɗan yi rauni za mu ɗan ebo mu zuba.
Garin na Gamahuwai dai na cikin na kan gaba wajen fuskantar baƙar azabar ambaliya a shekarar ta gabata, inda ruwan ya shafe baki ɗayan garin tare da awon gaba da komai.
Malam Adamu Haruna shine bulaman garin na Gamahuwai.
Wallahi idan ambaliyan nan ta zo, ba inda za ka shigo sai ka hau kwale-kwale. Dan sai ka hau za ka biya ₦300 ko 500 sannan a kai ka tudu a kullum, inda za ka je ka dawo ka ɗan so ɗan abincin da za ka ci ko magani ko asibiti.
A kullum. Wani abin tausayi ma dai shine yadda ambaliyar ta wuce da rayuka kusan 20, baya ga waɗanda baƙin cikin hasarar da suka yi ya haddasa wa cikawa. Malam Nusa da ya rasa shaƙiƙiyarsa a lokacin ya shaida min yadda lamarin ya faru.
Wato lokacin da abin ya faru mana aikin jinga, 'yan uwana sun tafi neman abin da za mu sa a baki mu ci. To sun shigo kogi, sun hau kwale-kwale, kuma aka yi lodin over. Ana cikin arade sai Allah ya kawo wata iska. To a nan dai kwale-kwalen isa mu tangal-tangal, kuma ruwa ya shiga, wasu aka yi kururuwa. To daga ciki dai mutum huɗu Allah ya masa rasuwa. Eh, daga ciki akwai kanwata ma daga cikin wanda Allah ya rasuwa.
Babban tashin hankalin dai bai wuce yadda ambaliyar ta mayar da masu hannu da shuni 'yan rabbana ka wadata mu ba, sakamakon ɗimbin hasarar da suka tafka. Wannan dai guda ne daga cikinsu.
Sunana Muhammad Bello Ma'azu. Wannan inda muke gona ta ce wadda yake akalla ta kai hekta 10, wadda yake kimanin in ka tattara wannan hekta 10 akalla an mun asara sama da miliyan 20. Wannan wurin da muke sai da kwale-kwale, sai da jirgi, dole sai da mafici da ka zo wannan wurin. Abin da muka yi amfani da shi wajen magance wannan bala'i a yanzu dai sai dai mun yi embankment jinga.
Wannan dai ita ce mummuna ambaliyar da yankin ya taɓa fuskanta cikin shekaru 60 da suka wuce, a cewar dattijo Malam Hudu, guda daga dattawan da suka tsallake suka bar iyalansu saboda bakin talauci.
Ni da a tawa rayuwar ina ji na kai shekara wajen 85 ban taɓa ganin ambaliya da ta tashi hankalin mu irin wannan ba. ‘Ya'yana ma gudu ne na ba su.
Babban abin duba dai bai shige azamar mahukunta a Najeriya ba game da lalubo mafita kan bala'i na ambaliya, wadda ya zamto tamkar al'ada a galibin yankunan arewacin na Najeriya, lura da babbar hasarar da ake tafkawa. Abubakar Isa Ɗandago, daga Jigawa, RFI.
An gaida Abubakar Isa Ɗandago. Muna Najeriya inda 'yan ƙasar da kuma ƙungiyoyi daban-daban ke ci gaba da gabatar da buƙatar gudanar da sahihin bincike akan kisan kuskure da sojoji suka yi wa masu halartar bikin Maulidi a jihar Kaduna, Najeriya, domin sanin gaskiyar abin da ya faru. Tsohon gwamnan jihar Sokoto kuma ɗaya daga cikin dattawan arewacin ƙasar Alhaji Attahiru Bafarawa ya shiga jerin masu buƙatar ganin an yi adalci cikin lamarin. Kuma Bashir Ibrahim Idris, babban editan sashen Hausa na Radio France International, ya tattauna da shi akan harin, ga kuma yadda zantawarsu ta gudana.
Alhaji Attahiru Bafarawa, a matsayinka na ɗaya daga cikin dattijan wannan ƙasa ta Najeriya, ya kace kallon wannan abin da ya faru?
Abin da dai zan ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kuma Allah shi masu gafara. Amma kamar yadda ka buɗe magana ka cewa dattijai, akwai dattijai biyu yanzu arewa, akwai dattijan shekaru, akwai dattijai masu lasin. Kaga mu dattijan shekaru ne, akwai waɗanda dattijai masu lasin su ne waɗanda aka zaɓa da sunan sanatoci sotoci arewa. Kaga wannan dattijai ne. Maganar su in sun kai magana za ta fi ƙarfi ga irin mu. Kuma mu in muka yi magana cikin su wani ai kuwa ya ce mana wa ya samu, wa muke wakilta, wa zaɓe mu. Wannan ta yi aukuwa da yawa. Wani ka yi magana, wani gwamna ya tashi an zaɓe shi cewa ya saka wa hake wakilta, ina ka ita kawa arewa magana. To shi yasa mu wani ya tashi ba ce babu dattijan ma, duk mun sha samun haka. Ka yi magana wani ya tashi ya ce duk arewa ba babu dattijo, su a dattijo tunda su ka zaɓa. So waɗannan abubuwa duka shi dattijan shekaru shi ke kawo musu da ta musu da hankali, ba su yi magana tunda ba su da lasin.
To dangane da wannan hari, kai ya kake kallonsa?
To kaga a hari ai wannan duk sakaci dai ne, ni zan ɗauki sakaci ne. Don yanzu yana tabbatar maka da wannan hari ba arewa aka yi shi ba, da wani wuri aka yi shi ba arewa ba, da duk kowa ta jiya. Amma yanzu an kashe jama'a mu kamar an kashe kwari, kamar an samu sauro shelter, ba wata magana. Saboda haka ina kira shugaban kasa ko gwamnatin tarayya ta hito hili, kar wani laɓe-laɓe, ta ɗauki mataki na dakatar da abubuwa.
To amma shugaban ƙasa ya ba da umarni a gudanar da bincike, kuma ya ce za a hukunta waɗanda aka samu da sakaci wajen kisan.
Don Allah ya sa nawa an kai haka da an zo an kashe mutanen mu a ce an sa bincike, ana bincike ba ka inda report ya kawo. Yanzu mu zura ido mu ga shi za a yi. Ma Bashir, ai wannan ma ƙaramin aiki ne. Kafin ma ya sa bincike, mutum ne ake kashewa yau ƙauyuka ko ina, a kama su, a ɗaure su, a kashe su, a anshe dukiyarsu. Kullum wannan aikin kenan ake wa arewa. To in an sa kwamiti yau zai gama, to wanda aikin da ake yanzu ya za a yi, wanda ake kashe ya za a yi, ya za a tsaike shi. Mu shi ma kira gwamnati ta kula cewa arewa ta kawo ta, amma wannan arewa na cikin wahala ta matsin rayuwa. Saboda haka muna fatan wannan kwamitin da shugaban ƙasa ya sa zai tsaya shi aiki da gaugawa a ga cewa kwamiti jirgin wane ma Bashir, jirgin sojoji ne. Sojojin an san su. To binciken me za a yi in dai mutane sun rasa rayukansu ba mafi za a yi ba, a biya su diya kuma a magance wannan abun a ko shi gaba.
To a ƙarshe, ƙaddara a ce yanzu za ku zauna da shugaban ƙasa, lura da wannan yanki na arewa da halin da yake ciki, me za ka ce masa?
Wallahi in kaddara Allah ta same zauna da shi, abubuwan zan gaya mashi a arewa da kuma abin da ke tsakanin da Allah, waɗanda wasu ba za su iya gaya mai haka nan ba, yana da bambanci da abin da za su gaya mashi. Kamar da ka sani, na san shi, ya san ni, ba zan mashi ƙarya ba. In ya ban dama zan tsaya gaya mashi kani da Allah abin da arewa ba ma sai na nisa ba Najeriya, arewa ma kawai in na samu dama zan gaya mashi abin da arewa take. Tun da in na samu damar ka ba sai na haɗa ma duniya ba. Ina fatan Allah shi bani damar in gan shi in gaya mashi.
Alhaji Attahiru Bafarawa, mun gode sosai da wannan dama da ka bamu muka tattauna da kai.
Kuma mace ni ma na gode da kuka ɗauki lokacin kuka kire ni.
An gaida Bashir Ibrahim Idris da bakonsa. Masu sauraro, bari mu je ga bitan kanan labaran da aka ji tun farko. Mun ji 'yan Najeriya na ci gaba da nuna ɓacin ransu kan harin kuskure da sojoji suka kai Kaduna tare da kashe fararen hula da dama. Ƙasashen Chadi da Murtaniya da suka rage cikin ƙawancen G5 Sahel da ke yaƙi da ta'addanci a yankin sun sanar da shirinsu na rusa ƙungiyar bayan ficewar sauran ƙawayensu, wato Burkina Faso da Niger, da suka bi sahun ƙasar Mali. Idan an biyo mu a zagaye na biyu, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce Falasɗinawa da suka rage a Gaza na zama cikin wani yanayi mafi muni sakamakon yadda suka rasa inda za su kare kansu daga hare-haren bama-bamai da Isra'ila ke kaiwa, ciki har da tankokin yaƙi. To bari mu ɗan nishaɗantu da wannan tare da Hassan Alhassan Suleja.
A Hausa Fulani ake cewa, amma abu na kasa ganewa me yake faru muna kashe yawuwa. Ku dakata, ku dakata, ku ji, ku so mu ba junan mu agaji. Muke damu yan arewa ne, kun ga ta'addanci a arewa ne, rashin kishi a arewa ne, kaskanci a arewa ne, har ma munafunci a arewa ne. Mu dakata da zagin shugabanni, kuma ku tausayawa masu rauni. Arewa mu farka.
Tashi ga mai mace mun ci yan arewa. Wai me yake faruwa ne? Wai me yake faruwa? Me yake faruwa ne? An saka mu kuka. Wai yake faruwa? An saka mu kuka.
Mu tashi damar mu ce mun ci yan arewa. Wani yake faruwa ne?
Me yake faruwa?
Wani yake faruwa ne?
Da za mu farka mu gyara, za mu daina kuka. Me ya faru ya faru ne arewa? Martabobin arewa ya suke zubewa. Ɗaukakar arewa tana ta dakushewa. Cigaban arewa yana ta durkushewa.
Ali Jita da tawagansa, ciki har da su wato Adam A. Zango da su Ali Jita da Fresh Amir, ke nuna wato ɓacin ransu kan halin da arewacin Najeriya ke ciki na rashin tsaro. Masu sauraro, sashin Hausa na Radio France International ne kuke sauraro kai tsaye kan mita 16. Masu sauraron mu a Kamaru da Alfa Radio kuma sun Ghana na kama mu ne kai tsaye ta kafofin FM. Kuna iya ziyartar shafukanmu na sada zumunta kamar Instagram, Twitter da Facebook domin bibiyan mu, ko kan www.rfihausa.fr domin karanta labaran da muke wallafawa, sauraron mu kai tsaye ko sauraron labaran da suka gabata. Za ku iya sauke manhajar RFI Pure Radio domin ci gaba da bibiyar mu.
Su kaiwa tituna suke bi da yawa, ana kadewa, ana ruwa da iska, gusu ba wurin fakewa, in zazzaɓi ya kama su babu mai kulawa, ga gishi da yunwa abin da tausayawa ma sakacin iyayensu ni Ke da newa ya zan ciyar da kaina in kasa ciyar da ɗana. Ina za mu kwana, ina za mu je? Yanzu 'yan arewa muna cikin talauci, mai yasa hakan ne muna cikin takaici? Babu ayyukan yi, matasa aikin su bacci, sana'u ƙanana an bar sa an raina 'yanci. Ɗan arewa.
Waɗannan fitattun mawaƙa daga arewacin Najeriya.
RFI.
To bari mu je ga labaran a zagaye na biyu. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce Falasɗinawa da suka rage a Gaza na zama cikin wani yanayi mafi muni sakamakon yadda suka rasa inda za su kare kansu daga hare-haren bama-bamai da kuma harbe-harben bindigogi da tankunan yaƙi da ke gudana yanzu haka. Shugaban hukumar kare hakkin bil'adama na Majalisar Ɗinkin Duniya Volker Turk ya ce akwai barazanar aikata ƙarin manyan laifuka a yankin. Ga kaɗan daga cikin jawabin da ya yi.
Palestinians in Gaza are living in utter deepening horror. Water, life-saving medical supplies, and other essentials on a massive scale.
Falasɗinawan da ke Gaza na zama a wani yanayi mafi muni, babu ruwa, babu magungunan kare rayuka da kuma kayayyakin bukatun yau da kullum da ake buƙata.
Military operations, including bombardments by Israeli forces, continue in north, middle, and other essentials on a massive scale.
Hare-haren bama-bamai da kuma na sojin ƙasa na ci gaba ba tare da ƙaƙƙautawa ba a arewaci da tsakiya da kuma kudancin Gaza, waɗanda ke ritsawa da mutanen da aka riga aka raba da muhallinsu sau da dama, da tilasta musu guje-guje domin samun mafaka, amma kuma babu wata mafaka da suke da ita.
Military operations, including bombardments by Israeli forces, continue in north. Military operations, including bombardments by Israeli forces, continue in north, middle, and South Gaza, affecting people who have already been displaced multiple times, forced to flee in search of safety. But no place is safe.
Kalaman Volker Turk. Shugabannin Falasɗinawa ɗin sun yi kira ga ƙasashen duniya masu faɗa aji da su yi wa Allah su dakatar da Isra'ila daga ci gaba da hare-haren neman kawo ƙarshen Falasɗinawa a kowane kusurwa, kama daga mamayar yamma da kogin Jordan da gabashin birnin Kudus da kuma kisan bayan Allah a zirin Gaza. Majami'ar Bethlehem da ke yamma da kogin Jordan ta ce ba za ta gudanar da bukukuwan Kirsimeti ba kamar yadda aka saba, saboda nuna adawa da hare-haren da Isra'ila ke kaiwa yankin Gaza tare da kashe Falasɗinawa, musamman ƙananan yara. Da take adawa da matakin, mujama'ar ta nuna wani mutum-mutumi na jariri da aka lulluɓe da mayafin al'ada ma wato na Falasɗinawa, aka kuma sanya cikin wani alamar rusasshen gini da jini a jiki, wanda ke nuna alamar yadda Isra'ila ke ci gaba da kashe jarirai. A yayin da ake ci gaba da tafka muhawara kan yadda za a magance matsalar sauyin yanayi a birnin Dubai na haɗaɗɗiyar daular Larabawa, masana sun bayyana irin gagarumar rawar da motocin wato lantarki kenan ke takawa wajen rage ɗumamar yanayi. Abdurrahman Gambo Ahmad ya haɗa mana rahoto.
Masana sun ce ƙirƙirar motocin da ke amfani da wutar lantarki a yanzu wani abu ne da ke alamta cewa an kama hanyar kawo ƙarshen amfani da man fetur, wato ɗaya daga cikin makamashi masu gurɓata muhalli a duniya. Wannan na zuwa ne bayan hukumar kula da makamashi ta duniya mai cibiya a birnin Paris na Faransa ta yi hasashen cewa nan da shekaru 6 masu zuwa za a kai ƙololuwa wajen amfani da man fetur a duniya, inda ya zuwa lokacin za a riƙa shan ganga miliyan 103 a kowace rana a sassan duniya. A can baya dai hukumar kula da makamashin ta IAEA ta yi hasashen cewa za a kai kololuwar shan man fetur ɗin ne a shekarar 2040 da ganga miliyan 105 a kowace rana, kafin daga bisani ta zabtare adadin da kuma shekarun. Watakila yadda aka dukufa wajen kera motocin latironi ne hukumar ta IEA ta rage adadin gangan man da za a riƙa sha da kuma tsawon shekarun. Bangaren sufuri kaɗai a duniya na amfani da kashi 60 cikin 100 na man fetur ɗin da duniya ke buƙata.
An gaida Abdurrahman Gambo Ahmad. Shugaba Vladimir Putin na Rasha ya isa birnin Dubai na haɗaɗɗiyar daular Larabawa a wata ziyara da ke matsayin irin sa ta farko da ke ganin wato ake ganin jagora na Moscow a fagen siyasar duniya tun bayan faro yaƙin ƙasar a Ukraine. Tuni dai Putin ya samu tarba daga shugaba Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan, kuma ana sa ran su tattauna batutuwa masu alaka da kasuwanci da hada-hadar man fetur da kuma yaƙin Isra'ila da Hamas. Ganin yadda jagoran na Rasha ya shafe tsawon lokaci ba tare da an ga furkar kafarsa a manyan tarukan ƙasa da ƙasa ba, mun tuntubi masanin siyasar ƙasashe Farfesa Kamilu Sani Fagge don jin tasirinsa a siyasar duniya, ga kuma tsokaci da ya yi.
A shugaban Rasha yake Vladimir Putin da yake zagayawa a ƙasashen Larabawa, wannan abu ne wanda zai iya kawo sassauci na matsalolin da ake fama da shi, musamman yanzu da su ƙasashe masu sai da fetur Wato OPEC sun haɗa da cewa yanzu ta zama OPEC Plus, a ita Rasha ana sa ta a cikin tafiyar. Da haka ta batun tattalin arziki da batun mai, wannan shigowar ita Rasha zai iya taimaka. Amma abin da ake tsoro shine cewa kada shigowar ita Rasha kuma ya sake mai da hannun agogo baya, wato a koma wancan zamani da ake na yaƙin cacar baka tsakanin gabashin Turai da yammacin Turai. To idan haka ya faru, to kuma abubuwa za su koma kamar yadda ake ganin su a baya.
Farfesa Kamilu Sani Fagge. To gwamnatin India ta sanar da soma binciken asibitin Apollo mafi girma mai zaman kanta a ƙasar bayan da wata kafar yaɗa labarai ta alakanta asibitin da sayar da ƙodar wasu 'yan ƙasar Myanmar ba bisa ka'ida ba. Ƙungiyar dashen gaɓoɓi a ƙasar India wacce ke ƙarƙashin ma'aikatar lafiya ta tarayya ta rubuta wa hukumomin Delhi wasiƙa biyo bayan wani rahoto da jaridar Telegraph ta Birtaniya ta yi wanda ya zargi asibitin Apollo ɗin da hannu a badakalar cinikin koda da ta shafi wasu ƙauyawan Myanmar. To Koriya ta Arewa ta rufe ofishin jakarancinta a wasu ƙasashen Afirka ciki har da Senegal da kuma Gini, yayin da rahotanni ke cewa halin yanzu haka shugaban ƙasar Koriya ta Arewan Kim Jong-un ya yi kira ga wato mata ko kuwa ma'aurata, musamman mata a ƙasar, da su jure su riƙa aihuwa sakamakon raguwar aihuwa da ƙasar ke fuskanta a halin yanzu. Labaran kenan daga sashen Hausa na Radio France International. Lokaci ne na labaran tattalin arziki, kuma kai tsaye muna tare da Abdullahi Isa.
Barka da Ahmed Abba, sanda ƙoƙari. Bari mu suma da wannan labari daga Bankin Duniya, inda shugaban Bankin Duniya Ajay Banga a yau Laraba ya yi kira ga ƙasashe mambobin wannan ƙungiya da su mayar da hankali tare da ba da kaso mai tsoka a tsarin ɓangaren kashe kuɗaɗe na gaba da ƙasashe zuwa ƙasashe matalauta. Shugaban wannan bankin yana mai gargaɗin cewa ƙungiyar ci gaban ƙasa da ƙasa wato IDA na ƙara matsakaimi ta hanyar ƙara buƙatu, wanda a fahimtar masana ke nufi cewa a waɗannan ƙasashe buƙatun na ci gaba da ƙaruwa fiye da yadda ake kyautata zato, sabili da wasu dalilai da suka hada da rashin tsaro a wasu yankuna, talauci, tsadar rayuwa da dai sauran batutuwa. To shugaban Bankin Duniya dai na magana ne yayin buɗe taron nazari na tsakiyar wa'adi na ƙungiyar wannan ƙungiya ta ci gaban ƙasa da ƙasa wato IDA karo na 20, wanda bukatun ƙungiyar suka kai akalla dala biliyan 93. Kuma Banga, shugaban wannan Bankin Duniya kenan, ya ce masu hannu da shuni ko kuma masu jari na Bankin Duniya da ƙasashe masu ba da taimako da masu hannu da shuni na buƙatar zurfafa bincike don taimakawa ƙungiyar ɓangaren ci gaban ƙasa da ƙasa don samar da kyakkyawan sakamako na ci gaba ga ƙasashe masu ƙaramin ƙarfi. A gurguje kuma, taron yana gudana ne a Zanzibar na ƙasar Tanzania. To a hukumance dai za a kammala zagayen tallafi na ƙungiyar ci gaban ƙasa da ƙasa karo na 20 a ranar 30 ga watan Yunin shekarar 2025. To kamfanin samar da wutar lantarki mai zaman kansa na ƙasar Ghana ya dakatar da gudanar da ayyukansa na samar da wutar lantarki mai ƙarfin megawatt 560, musamman ma ɓangaren iskar gas, saboda rashin biyan basussuka da ake bin jama'a. Ƙasar Ghana dai ba kamar wasu ƙasashe ba, ba zan faɗin suna ba, inda jama'a ke shan wuta ruwa jallo ba.
Haka.
To Ghana dai, ƙasar ta Ghana ta ce dole sai an biya waɗannan kuɗaɗen, ko in ce wannan kamfani ya ce muddin waɗanda suka sha waɗannan wuta ce ba su biya ba, to ina ji ba su ba hasken wutar lantarki.
Haka, ai a wasu ƙasashe har kurkuku sai an kai mutum idan aka samu matsala akan rashin biyan kuɗin lantarki.
A gurguje dai, gwamnati na neman yarjejeniyar wasu sabbin basussuka a ƙasar ta Ghana kenan da masu samar da wutar lantarki masu zaman kansu da aka sani da IPPS, yayin da take fama da matsalar tattalin arziki mafi muni a cikin tsaraki, ga matsalar kuma ga kuma matsalar hauhawar kayayyakin masarufi yanzu haka a ƙasar ta Ghana.
Haka.
Bar mu kammala da wannan labari. Yanzu haka dai mai yiwuwa ƙasar Kenya ta samu sabon lamuni na dala biliyan 1 daga ƙasar China a cikin wannan shekara. Ƙasar ta Kenya za ta iya amfana da kuɗaɗen ne wajen daidaita wani ɓangare na kuɗin euro wanda zai ƙaru a watan Yuni mai zuwa. Idan kuma ya zo kan lokaci, in ji wannan gwamnati, babu shakka mazauna ƙasar ta Kenya za su more da waɗannan kuɗaɗe.
Muna godiya, Abdullahi Isa.
Madalla.
To labari da Labari da ke shigo mana yanzu na cewa shugaban riƙon ƙuryar mulkin sojin Gabon Brice Oligui Nguema ya isa Yaounde, babban birnin ƙasar, domin ganawa da shugaban ƙasar Kamaru Paul Biya.
RFI.
Bari mu je ga shirinmu na gaba.
Masu saurare, Assalamu alaikum, barka ku da warhaka. Barkan mu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na ra'ayoyin ku masu saurare na wannan rana. Daga nan sashen Hausa na Radio France International tare da ni Usman Tunau. To kamar yadda kuka ji a cikin labaran duniya, mun ba ku dama ne ku tofa albarkacin bakinku har yanzu dai akan harin nan da wani jirgin sama na mara matuki ya kai a wani ƙauye da ke jihar Kaduna, wanda ya kashe mutane da dama masu bikin Maulidi. Yanzu za mu fara da ra'ayin malami na farko wanda zai bayyana mana sunansa da kuma ra'ayinsa.
Assalamu alaikum sashen Hausa na muryar Faransa. Sunana Tukur Baban Rediyo Matankari a jihar Kebbi, Najeriya. Da farko ina jinjina muku, ina yaba muku dangane da dama da kuke ba mu muke bayyana ra'ayoyinmu akan abubuwan da ke damun mu. Yau ina son in bayyana ra'ayina dangane da abin da kuka ba da ra'ayi akai, shine dangane da harin da aka kai Tudun Biri a jihar Kaduna, wanda ke tare da taron mutane suna maulidi aka kai musu wannan harin. Saboda haka ina kira ga gwamnatin Najeriya, don Allah don Annabi, da yi bincike akan wannan abin da ya faru da duk wanda ke da hannu a cikin wannan abin, saboda cewa kuskure ne. Ni a nawa ra'ayi gaskiya babu kuskure a ciki, saboda sadda duk za a kaɗa abu sai an tantance waɗannan 'yan ta'adda na ko ba 'yan ta'adda ba na, amma a kaɗo su a cikin mutane masu bautar ibada Allah, a kaɗo su wanda gaskiya wannan abin an yi izgili, an yi kuskure, an yi aika abubuwan da ba su daidai. Saboda haka a yi bincike a gano gaskiyar wannan al'amarin. Mai magana Tukuru Baban Rediyo Matankari a jihar Kebbi, Najeriya. Na gode, ku huta lahiya. Wassalamu alaikum.
Assalamu alaikum Radio Faransa, gidan radio mai albarka, mai magana Ibrahim Gwani Gaji daga Maiduguri, Najeriya. Ya kamata wayannan bayin Allah da abin da ya faru da su, ibtila'in da ya faru a jihar Kaduna, ba abin da za mu ce sai dai Allah ya ba su haƙuri, Allah ya ba su juriya. Kuma sannan abin da suka ce za su biya diyan nan, ya kamata a ɗan ba su diyan da za a ba su na rage raɗaɗi. Kuma su jami'an tsaro na Najeriya ɗin, wayannan kurakuren an taɓa yin a Nasarawa, an taɓa yin a jihar Borno. To ya kamata gana kuma gana Kaduna da sauransu. To ya kamata su ma su mai da hankali in za su yaƙi su tantance su duba ya shin wajen nan 'yan ta'adda ne ko mazauna ne na gari. Saboda haka su tantance su duba. In ba haka ba, in ba tantancewa, wallahi kurakurai an dinga tafka shi kenan. To Allah ya kiyaye. Mai magana Ibrahim Gwani Gaji.
Assalamu alaikum 'yan Radio France, an tashi lafiya cikin ƙoshin lafiya. Domin gode muku, ni na alamu ga ƙasar Kwadi ba kuna ba mu incin mu talaka mu lebe hakkin mu, mu lebe zuhin mu daga abin da manyan gwamnati ga mana. To lalle tabba haka nan ya kamata ka ba Allah na a biya shi su hakkin su, tunda an kashe su banza da ya huta lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Gidan Rediyo Faransa mai albarka, mai magana Bashar Garba Dukama da jihar Sokoto ga da lokal. A gaskiya muna Allah wadda da irin wannan hari na kuskure da matuƙa jiragen sojojin sama na Najeriya suke kai wa al'ummar mu, musamman a arewacin Najeriya. Saboda haka mu wannan ɗaukan nauyin marasa lafiya da gwamnati ta yi, wannan bai wadatar ba al'ummar arewa. Muna so a binciko meye musabbabin wannan kai hari, sannan a binciko waɗanda suka kai harin domin a hukunta su saboda na gaba su gane. Sannan abin tambaya a nan shin, saboda haka muna son a bincika a gane gaskiyar lamari. Na gode, mai magana Bashar Garba Dukama, jihar Sokoto ga da lokal government.
Assalamu alaikum sashen Hausa na Radio Faransa mai albarka, mai magana Umar Fifa, sabon garin Kauran Namo da jihar Zamfara. To da farko muna mika saƙon jajantawa da ta'aziyya wa mutanen da wannan ibtila'i ya shafa a jihar Kaduna, wato al'umma garin Turimbil. Sannan kuma muna kira gwamnatin jiha da kuma gwamnatin tarayya kamar da suka sha alwashin zakulo wanda suka yi wannan aika-aika za su hukunta su, kuma su tabbatar da kuma an biya diya da kuma ɗaukar nauyin jinyar waɗanda suka samu rauni. Tabbas idan aka yi haka to za mu tabbatar da cewa gwamnatocin nan suna adalci, amma idan ba haka ba to ko gobe fa haka za ta sake faruwa. Amma a hukunta waɗanda suka yi wannan aika-aika, sannan kuma a kiyaye duk lokacin da za a kai hari a tabbatar da waɗanda za a kai hari lalle har 'yan ta'adda ne, ba wai al'ummar gari ba. A zan karɓar bayanan sirri na ƙwarai, ba wai su ke burutsu ba. Ku tashi lafiya. Mai magana Umar Fifa, sabon garin Ƙauren Namo da jihar Zamfara.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sashen Hausa na gidan rediyon France, kuna tare da Kabir Kwangila Flyover Zaria, Kaduna State a tarayyar Najeriya.
So sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah Ubangiji ya karɓi shahadan waɗanda suka rasa rayukansu wajen taron maulidi bisa kuskuren jirgin sojoji nan ƙauyen Tudunbiri a jihar Kaduna a tarayyar Najeriya. Muna fatan kuma gwamnati za ta yi duk mai yiwuwa na wajen ganin an binciko faruwan musabbabin wannan kuskure. Sannan kuma muna fatan gwamnati za ta biya su diyya, kuma za ta kula da waɗanda suka samu raunuka, sannan kuma za a kiyaye ƙara faruwan irin wannan abin da yake faruwa musamman a nan yankunan mu na arewa. Rediyo France, ku tashi lafiya. Kabir Kwangila Fly Over Zaria, Kaduna State, tarayyar Najeriya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Mai magana Shehu Gambo Abdullahi dai mazaunin garin Ilori. Akan jami'an tsaron Najeriya yadda suke jeho bama-bamai akan talakawa, saboda gwamnatin Najeriya bata kula da su bane, tana hukunta su. Domin in tana hukunta su kuma gwamnatin Najeriya tana biyan diyya ga talakawa, to jami'an tsaro za su kiyaye. Saboda ba ƙasar da zaka je an ce an ɗauki jirgi ana faɗa da 'yan ta'adda an je an kashe talakawan ƙasar sai Nijeriya. An yi wannan ba sau ɗaya ba sau biyu ba. So shi sanya madalla, tashi lafiya.
Sashi Hausa na gidan rediyon Faransa mai albarka, mai magana Hassan Albasari Abu Afan Angon Fatima da ke nan cikin garin Potiskum, jihar Yobe, tarayyar Najeriya. Muna godiya sosai bisa karɓar ra'ayoyinmu da kuke a kullum. To tabbas muna ƙara jajantawa al'ummomin da haɗarin jirgin, ko kuma in ce kuskuren jirgin sama mara matuƙi wanda aka kai wa a can jihar Kaduna. To muna ƙara jajanta musu, Allah ya rahamshe su wa'inda suka rasu, kimanin kusan mutane 100 kenan, sai kuma waɗanda suka jikata su ma muna roƙon Allah ya ƙara musu lafiya. To tabbas wannan biyan diyya ɗin da wasu hukumomi suka ƙudiri aniyar cewa za su yi bai wadatar ba. Duba da za a ga yanayin wanda abubuwan nan kusan ƙara ƙaruwa. A kawo ƙarshen wannan matsala, yanayin yadda za a ci gaba da daƙile dukkanin wani hari da zai iya faɗawa kan fararen hula. Duba da za a ga cewa kusan wannan abu ya faru a Neja, ya faru a Katsina, ya faru a nan jiha ta Yobe ma, a jihar Borno ma ya faru. A kawo ƙarshen sa baki ɗaya. Na kwasa Albasari Abubuwan Angon Fatima.
To madalla, mai saurare, kai ma za ka yi aiko da saƙonka a shafinmu na Facebook ko a manhajar mu ta WhatsApp. Yanzu sai mu ɗora da ra'ayin malami na gaba.
Sunana Mustapha Bayan Mega daga nan Gusau, jihar Zamfara, tarayyar Najeriya. Dangane da kurakuran da jiragen yakin sojojin Najeriya ke samu suna kai ma fararen hula hari waɗanda ba su san hawa ba su san sauka ba. So alhaƙiƙanin gaskiya wannan sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Domin waɗannan kurakurai an taɓa samun makamantansu a jihar Nasarawa, an taɓa samun su a jihar Borno, ga na jihar Kaduna da aka je karamar hukumar mulkin Igabi aka esko bayan Allah waɗanda ba su san hawa ba su san sauka ba masu gabatar da bikin maulidi aka saka musu bam har aka rasa ɗimbin rayukan al'umma. Sannan wannan jirgi mara matuki da ake takaddama a kan shi ta hannun sojoji yake. Ya kamata a ce duka sojoji masu amfani da ire-iren waɗannan jirage a ce suna da ƙwarewa da tantance farar hula da 'yan ta'adda. Kuma waɗannan 'yan ta'addar da ke kai hare-hare a cikin daji dabobinsu suke. Ya kamata a yi dukkan mai yiwuwa ganin cewar ana iya shiga cikin daji a isko dafa waɗannan 'yan ta'adda a kai musu.
Assalamu alaikum Radio Faransa mai albarka. A sunana Ahmadu Soja ɗan Nijar ne, mutumin tsamkaka ne cikin jihar Zinder, amma yanzu ina Travelers Capital ɗin Libya. Mun gode da wanga maudu'i ne yau da kun ka bamu yadda 'yan ƙasar Najeriya suke cece kuce a kan wannan abin da aka yi na jirgin sama wanda ya kai mara matuƙi ya kai ƙauyen wani ƙauye a cikin jihar Kaduna ya kai hari. To wannan ai ba na farko bane ba, ina ga wannan ya kai an ba na biyu bane ba, na uku ne, tunda an yi a jihar Zamfara, an yi cikin jihar Maiduguri. To ka gani wannan babu zancen a ce wani kawai kuskure ne. To ya kamata wannan kawai yadda 'yan ƙasa suke so kawai kowanne ko ba a biya diya gaba ɗaya ba, kowanne a biya su a ba su abin da za su ɗan rage raɗaɗi domin rasa 'yan uwansu da suka yi. Allah Ubangiji ya sa wanga jawahi ya je ga kunnuwan shugabannin tarayyar Najeriya. Bakin ra'ayina kenan, ku tashi lafiya.
Salamu alaikum jama'ar Rediyo Faransa, sannan ku da aiki. Ni kuma ni ne Malam Dawida mai takalmi daga nan Talamsa, Jamhuriyar Nijar. Ibrahim Tuno, abinda muka ganin ya dace gwamnan jihar Kaduna da mata su haɗa kwamiti wanda ya dace a kula da iyalan waɗanda suka rasu, a bi kadunsu, a taimaka musu da abin da ya dace a taimake su.
Mutane jama'a da jama'ar jihar Arewa na Kaduna duka su kula da kadin waɗanda suka rasu. Allah dai shi sanyaya musu. Ina fatan ku tashi lafiya, Radio Faransa, daga nan Jamhuriyar Nijar.
Mai magana Ibrahim Mai Tireda daga nan Shahu, karamar hukumar Birnin Kudin jihar Jigawa. Hakikanin gaskiya, wannan matsala da take faruwa ga sojojin saman Najeriya wanda suke tafka asara ta rayukan fararen hula a irin hare-haren da suke kaiwa a jihohinmu na arewa wanda suke fama da matsala ta tsaro, matsala ce ba 'yar karama ba. Ganin cewar an yi irin makamancin abin a jihar Nasarawa, an yi shi a Benue, kuma yanzu gashi ya faru a jihar Kaduna. To yana da kyau lalle da su shugabanninmu wanda muka tura su wakilce mu a gurare daban-daban da kuma su kansu manya-manyan shugabannin sojojin. To yana da kyau a tabbatar cewar su fa sojojin nan masu yaƙi ta saman nan ana ba su ƙwarewa a ɓangaren aikinsu. Irin wannan asarar rayukan da ake fama da ita ba ta da amfani. Ana kashe iyaye, ana barin yara ƙanƙana marayu. To fa wannan matsala ce ba 'yar ƙarama ba wacce dole sai an tashi a tsaye an yi maganin ta. Na gode, Radio Faransa International. Mai magana Ibrahim Mai Tireda daga nan Sha'u, ƙaramar hukumar Birnin Kudin jihar Jigawa, da fatan za ku tashi lafiya.
Assalamu alaikum sashen Hausa Radio France International. Sunana Kwamar Tiliyasu Yakuba Digawa daga jihar Bauchi a tarayyar Najeriya. To game da maudu'i da kuka ba mu tofa albarkacin bakin mu akan harin bom da sojojin Najeriya suka kai akan masu bikin Maulidin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a jihar Kaduna a bisa kuskure da aka yi, zan yi amfani da wannan dama na miƙa saƙon ta'aziyya ta ga 'yan uwa da iyalan waɗannan mamata da wannan harin bom ya ruɗa da su, da fatan Allah ya ji kansu da rahama ya sa aljanna ce makomarsu. Daga ƙarshe ina kira ga gwamnatin jihar Kaduna da kuma gwamnatin tarayyar Najeriya, ya kamata su gaggauta ɗaukar matakan kawo ƙarshen irin waɗannan hare-hare da ake kaiwa akan mutanen da basu ji ba basu gani ba. Da fatan Allah ya kawo mana zaman lafiya mai ɗorewa a ƙasar mu Najeriya da ma nahiyar mu ta Afirka baki ɗaya. Na gode sashen Hausa na RFI, suna na Kwamar Tiliyasu Yakuba Digawa daga jihar Bauchi a tarayyar Najeriya.
Sashen Hausa Radio France International. Suna na Rabiu Nuhu na Bukka daga ƙaramar hukumar Bakori da ke jihar Katsina, Najeriya. Hakika dangane da kai harin bom da wasu sojoji suka yi a jihar Kaduna wajen wasu al'ummomi da ke gudanar da bukukuwan Maulidi, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Domin gaskiya lamarin akwai tayar da hankali, wanda a ce sojoji sun je sun kai harin bom da jirgi mara matuki, to wannan gaskiya yana nuna cewa akwai rashin kwarewa wajen ainihin hukumomin jami'an tsaro. Idan kuma akwai kwarewa, to ina ainihin intelligence din nasu masu bincike akan ayyukan ta'addanci? Domin a ce ba za a ce har jami'in tsaro ba za su iya gane inda ainihin 'yan ta'adda suke da sansani ba, ba kuma za su iya gane inda ainihin mutanen kirki suke zaune ba, sai a ce an je an kai hari har wanda ya kashe ɗaruruwan mutane akan kuskure. Sannan daga bisani sai a ce an kafa wani kwamiti na bincike, to kuma kwamitin an gama binciken ba ka jin wani sakamakon abin da yake biyo baya. Domin ire-iren waɗannan abubuwan sun faru sau da dama, an yi su a jihohi, an yi su a Zamfara, an yi su a Maiduguri, an kafa kwamiti kuma babu wani kwamiti, babu wani abin da yake biyo baya. Don haka muna kira da gwamnatin tarayya, ya kamata a bi kadin wani al'amari. Rabiu Nuhu na Buka daga karamar hukumar Bakori, ku tashi lafiya, Radio France International.
Assalamu alaikum Radio France International, sunana Comrade Umar Baban Yaya Sabon Gida, karamar hukumar Kafin Hausa, jihar Jigawa a Najeriya. To ala hakika za mu iya cewa wannan ƙoƙari ko kuma yunkurin kisa da aka yi wa al'umma a jihar Kaduna abin takaici ne matuka, wanda kuma hakan ya nuna cewar a sojojin Najeriya ba da sanin su ba, wai bisa kuskure. Magana ta gaskiya abin dubawa ne game da wannan matsala da aka fuskanta a jihar Kaduna. Don haka muke fata da roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa a yi ƙoƙarin ganin an bi ma waɗannan bayan Allah haƙƙi, ba wai iya biyan diyya ba, kamata a yi dukkanin abin da ya dace kan waɗanda suka kai wannan hari, duk da ma an ci bisa kuskure, to a yi kyakkyawan bincike domin kawo ƙarshen matsalar. Kwamar Umar Baban Yaya Sabon Gida daga jihar Jigawa a Najeriya.
Masu saurare, da haka muka kawo ƙarshen wannan shirin na yammacin yau. A madadin ɗaukacin waɗanda suka tofa albarkacin bakinsu a cikin wannan shirin, sai injiniyanmu Tunde Hussaini.
Usman Tunau ke cewa mu haɗe a shiri na gaba. Daga sashen Hausa na Radio France International.
Madalla, an gaida Usman Ibrahim Tuno. Rahotannin da ke shigo mana yanzu yanzu nan na nuna cewa Sakatare Janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Mr. Antonio Guterres ya yi amfani da dokar majalisar mafi girma da ba a yi amfani da ita ba cikin shekaru 30 kan wannan yaƙi yanzu haka da ke gudana a yankin zirin Gaza tsakanin Isra'ila da Hamas domin ganin an samu sauƙi. A labaran an ji cewa 'yan Najeriya na ci gaba da nuna ɓacin ransu kan harin kuskure da sojoji suka kai Kaduna tare da kashe fararen hula da dama. Ƙasashen Chadi da Mauritania da suka rage cikin ƙawancen GSN Sahel da ke yaƙi da ta'addanci a yankin sun sanar da shirinsu na rusa ƙungiyar bayan ficewar sauran ƙawayensu, wato Burkina Faso da Niger, da suka bi sahun Mali. Tawagar gwamnatin sojin Nijar a ƙarƙashin jagorancin Prime Minister Lamine Zeine ta isa ƙasar Chadi domin ganawa da shugabanni da ƙarƙashin sa jagorancin Janar Mamad Idris Deby Itno. Shugaban riƙon ƙwaryar mulkin sojin Gabon Brice Oligui Nguema ya isa yawon da babban birnin ƙasar Kamaru a wannan Laraba, inda ya soka filin Yawunde Nsimalen domin ganawa da shugaban ƙasar Paul Biya bayan da ya samu tarba daga Firaministan ƙasar Joseph Dion Ngute. Mun ji Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce Falasɗinawa da suka rage a Gaza na zama a cikin wani yanayi mafi muni sakamakon yadda suka rasa inda za su kare kansu daga hare-haren bama-bamai da Isra'ila ke ci gaba da kaiwa har da tankokin yaƙi. Da haka muka kawo ƙarshen shirin baki ɗaya. A madadin ɗaukacin waɗanda suka taimaka shirin ya iso muku, musamman babban editanmu Bashir Ibrahim Idris da Abdurrahman Gambo Ahmad da ya yi ɗawainiya wurin sadan da ku ta shafin Facebook, sai Shamsiya Haruna da Azima Bashir Aminu da Usman Ibrahim Tunawa, Murtala Adamu Ibrahim da kuma Kami Sale. Gaba ɗayanmu kun ji shirin ne ƙarƙashin jagorancin Sophie Buyon da Hassan Alhassan Suleja ya sada ni da ku. Ni Ahmad Abba ke cewa sai an jima mu.